Yauwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan. To da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka. To sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi, irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Dan in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka. Sai na ce zan faɗa maka.
Shaitan rajim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi ko kuma abubuwa masu inganci, masu ma'ana, masu tasiri waɗanda za ku iya amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda wannan dalilin ne yasa yanzu muka kawo muku wannan sirrin ku gani kuma ku san yadda za ku sarrafa cucumber ga wanda suke ramammu, waɗanda suke so su yi ƙiba, wanda sun rame sosai suna so su yi ƙiba. Amma dai muna ba mata shawara, idan kina so ki ƙiba, ba wai ki ƙiba da jiki ba, dirinki ya fito, gabanki ya fito sosai, ƙirji nake nufi, bayanki ya fito sosai, mazaunai nake nufi, ya fito sosai, ya ciko, ya ƙiba. Yauwa, idan kika samu wannan, to abin da ake buƙata kenan, ko kuma in ce abin da ake fata kenan, ya ciko ya ƙiba sosai. Idan kina so ya ciko ya ƙiba sosai, to akwai abin da ake haɗawa wanda wannan shi ne. Amma muna roƙo, idan wannan shi ne zuwanku na farko, kada ku manta ku danna mana alamar subscribe da ku danna mana follow da like domin ku ƙarfafa mana gwiwa wajen kawo muku ire-iren waɗannan bidiyoyi. To wannan shi ne dibino ne da kuke gani, wannan nunanne ne. Za a iya samun kowane irin dibino in dai nunanne ne, amma an fi so a samu ɗanye, zai fi ba da ma'ana. In ba a samu ba ne ba, to za a iya samun busasshe sai a daka shi gari. Wannan kuma cucumber ce da kuke gani, cucumber. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne za a samu. Idan aka samu waɗannan abubuwan guda biyu, dibino da cucumber, wanda suka rame suke so su yi ƙiba da wanda kuma ba su rame ba ne ba amma dai suna so su yi ƙiba. Wasu sanadiyyar rashin lafiya ne suke samun rama, wasu kuma haka kawai Allah yake ƙaddara musu rama a jiki. To idan mutum yana fama da wannan, yana so ya ƙiba, yana so jikin shi ya ciko sosai, zai samu cucumber da dibino. Domin akwai hadisin Nana Aisha wanda take cewa lokacin da ake so ta yi ƙiba ko kuma take so ta yi ƙiba, ta yi amfani da abubuwa da dama, amma abubuwan nan ba su mata amfani ba. Ta sha abubuwa da dama domin ta yi ƙiba, ta yi jiki, amma abubuwan nan ba su mata amfani ba. Amma daga lokacin da aka fara ba ta nunannen dibino da cucumber, dibino shine ake cewa date, da cucumber da ta fara sha, ta fara amfani da su, nan da nan sai ta yi ƙiba. To abin da muke nuna a nan shine idan mutum yana so ya ƙiba ko mace tana so ta yi ƙiba, tana iya samun dibino da cucumber, dibino da cucumber. Idan aka samu dibino nunanne aka samu cucumber, za a fere cucumber bayan an wanke ta. In aka fere ta, sai a sa mata, a zuba ta a cikin blender. In an yanyanka kenan, sai a zuba ta a cikin blender. In an sa ta a cikin blender, to shi ne za a yi blending ɗinta tare da dibinon in an cire ƙwallayen shi. In kuma gari ne, bayan an yi blending ɗin cucumber, sai a zuba garin dibino a gauraya. Za a iya sa zuma ko a sa siga domin yayi zaƙi, sai mace take sha. Kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma, ko kuma kofi ɗaya. Amma wadda take shan kofi biyu za ta fi wadda take shan kofi ɗaya samun fa'idan shi. Idan kuma kuna son haɗaɗɗen magani, akwai haɗaɗɗen magani da muka haɗa wanda bai da illa, wanda suke fama da rama zai musu, maza da mata. Za su iya neman mu a lambobin da duk kuka gani ana tallata magunguna a wannan channel ɗin. Mun gode.